Jama'a barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya. Wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa, ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin Maryam take ci tare da ƙwanƙwasa ƙofar. Bai nuna alamar fitowa ba, likita ya ce, zai fi kyau a shiga ciki domin ba a san halin da yake ciki ba, ƙila yana bacci. In haka ne ba zan so a tayar da shi ba, domin ciwon kai irin wannan baya son hayaniya. A zuciyata ta ƙuruciya ba wai ina son ɓoyewa likita cewa aurena da Tahir akwai rikici ba, a'a, sai dai kawai bana son in nuna masa ni yarinya ce mara mutunci. Don haka sai na murɗa ƙofar na shiga ɗakin. Tahir na kwance bisa katifa, ya yi ɗaiɗai bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Na rufo ƙofar a hankali na sanar da likita bacci yake. Likita ya ce zai jira, sai daga baya ya ce zai yi kyau idan Tahir ya samu sauƙi a samu hutun Juma'a zuwa Lahadi. Sai mu je ni da matata mu raka ku shahararrun gurare a cikin garin Bauchi. A nan sai na yi rashin wayo na ce, a'a, ku je dai da Tahir. Ya ce ban da ke? Na ce eh. To irin kallon da ya min, ni kaina na san ya gano muna da matsalar aure. Tahir ya fito, kallon da ya min irin wanda gani a idon Garba ne. A koda yaushe Tahir kan yi min magana ne faɗa-faɗa tamkar dai ƙanwarsa. Ko da yake a zamanin ina yarinya a kullum yana yi min magana ne cikin barkwanci kamar abokan wasa, ba 'ya'yan maza ba. To a lokacin da ya shiga maganar zai aure ni ne, ko a gaban jama'a ko daga ni sai shi, ya cika min magana a hanyar rashin sakin fuska, a dusashe yake yi min magana. To amma a wannan zamanin da yake kwance a gida yana fama da azabar ciwon kai, sai ya rinƙa canza min, ko don in tausaya masa ne oho. Amma kuma wani abu ɗaya shine abin da ke idon Garba, ni har in zai dube ni irinsa nake gani a idon Tahir. Yayin da na tsani hakan a raina, kwana biyu da yini ɗaya Tahir na gida kwance. Amma ya samu sauƙi, a koda yaushe zai matsa min da in ɗauko mishi wancan, in ɗauko mishi wannan a kicin, in matse mishi lemu, haɗa min ti, ba ni matashi a ɗaki, ina son irin abinci kaza. Haka nan dai, ranan yana kwance da mujalla a hannunsa ya dube ni, Maryam matsar min ƙafa. Wallahi ban san lokacin da na galla masa a rara ba. Ya ɗan tashi zaune ya ce, amma Maryam kin bani kunya. Ban taɓa zaton za ki iya yi min abin da kike yi min yanzu ba. Ko babu komai, Maryam ɗan uwanki ne ni, wanda yake son ki ya san ciwon ki. Na san zafin ki fiye da kowa a duniya. Amma a yau ni Maryam ni ne abin tsana a gare ki. Na yi zaton duk mutumin da ya ji tausayinka, kai ma ya dace ka zamto mai tausayi a gare shi. Ni a ganina aurena da ke ita ce kaɗai hanya mafi sauƙi don warware matsalarki. Ban yi zaton hakan zai zama kuskure ba. Ban san lokacin da na ɗaga masa murya, na ce, don Allah tafi can. Ko dai ka ƙara tsindima ni cikin matsala. Tahir ya yi zuru da idanu. Bakinsa a buɗe amma ba kalmar da ya kasa iya furtawa. Domin na shayar da shi mamaki. Ya ɗauki lokaci yana mamaki a kaina. Bai iya cewa komai ba, ya miƙe ya fice waje ya ɗauki tabarsa ya je ya sha, zuciyarsa ta lafa. Ya dawo ya zo har kujerar da nake zaune. Ya zauna a hannun kujerar. Ya taɓa min kafaɗa. Wannan ina jin shine karo na farko da jikina ya haɗu da na Tahir. Maryam, da bakinki zaki zarge ni, ni Tahir, da na aure ki ne saboda in ƙara sa ki cikin matsala? Yadda ya kwantar da murya cikin kalaman ban tausayi sai na kasa cewa komai. Ya ce, wallahi bani da niyyar in cuce ki ko in zalunce ki, niyyata kawai in fishe ki daga azabar mahaifiyata. Ki tuna Maryam, babu mai iya zuwa gabanta Ya sanar da ita gaskiya sai ni. Na yi iyakar ƙoƙarina, ban yi nasara ba. Saboda haka hanya mafi sauƙi ita ce in aure ki. Kin ga a nan dole mama ta so ki. Duk waɗannan faɗace-faɗacen da kike jin tana yi shirme ne. Za ta dawo hanya ta yi nadamar son ki kamar yadda take sona. Na ɗago kai cikin sauri na zuba masa ido na ce, "Ni fa Maryam ka ce mama za ta so ni? Wace irin magana kake yi ne? Koko kana so ka sanar da ni cewa ban san mahaifiyarka fiye da kai ba ne? Ina mai tabbatar maka a duk duniya bani zaton ina da maƙi kamar mama. Domin ta sha faɗa min ba ta so na. Hakanan a gaban jama'a da kai kanka ta faɗa min hakan ba sau ɗaya ba sau biyu ba." Abun mamaki, Tahir sai ya lankwabar da kai, tamkar zai mani kuka. Tun daga wannan rana sai kawai Tahir ya canza halayyarsa. Bai iya ɗaga murya ya mun magana illa cikin lallashi tare da roƙo na an sanar da shi abin da zai iya min don kada ya tsunduma ni cikin matsala. Ni kuma irin wannan lokacin sai na samu kaina da muguwar tsanar Tahir. A zamanin da muka samu wata 3 da aure, matsaloli da Tahir ke fuskanta a tare da ni kusan in ce bai taɓa fuskantar su ba a rayuwarsa. Wani bala'in kuma a wannan ɗan tsakanin sai so da ƙaunata suka riƙa shiga ransa, yayin da ni kuma son da yake nuna min sai ya zama min abin tsana a zuciyata. Na tsani Tahir. Na tsani Tahir tsanan da ɗan adam kan yi nadama don kanshi saboda tausayi, amma ina ganinsa sai in kasa, in ji ko magana mai taushi in yayi min sai ni in mai masa cikin tsiwa. A wata ranar Juma'a da safe, kafin ya je ofis, ina kai komo daga falo zuwa kicin. Na kammala komai na ajiye masa, na koma can gefe ɗaya na zauna. Ya fito ya shirya fes, a yau lallausar shadda ya zuba, babbar riga, har da hula, ya fesa wani turare. Ya kai ya kawo ta gabana, ɗauke da wani kallo mai nuna tsananin ƙauna. Ni kam na ɗauke kai. Duk na ƙosa ya fita ya bar min gidan. Don ni ba wani burge ni ba. Ya tsaya cak a gabana yana murmushi ya ce, "Ban burge ki bane Maryam? Ban ji kin yaba ni ba. Ni ko yanzu duk abin da zan yi baya burge ki?" Wani ƙududun baƙin ciki ya iso min a maƙogwaro ya tokare ni. Na ji kamar in fasa ihu, jama'a su taru a gidan, a yi min iyaka da Tahir don tsana. Wai ni Tahir zai burge? Na ɗago ido, na yi masa kallon uku saura kwata, na watsar na ce, "Allah shi kyauta ka burge ni, ta wace hanya?" Ya ce, "Ta hanyar ni mijinki kuma masoyinki." Na mutsuke fuska. Ba don Tahir ya sha wahala da ni ba a zamanin ina yarinya, da ƙila a ranar sai mun yi faɗa har da zage-zage, saboda ɗacin da kalmominsa ke min a zuciya. Abin ban haushi sai ma ya nemi kujera kusa da ni ya zauna, ya zuba min ido. Cikin zancen tausasawa ya ce, "Wallahi Maryam, ni ko har yanzu wannan ɗan zamanin da muka yi, kin zame min abin sha'awa. Hakanan komai naki burge ni yake yi. Sanki ya zame min abin tunanina, tamkar bani tare da ke. Ban taɓa sanin ana son mace haka ba, sai a kanki Maryam. A lokacin da na ɓata da mahaifiyata saboda ke, har ga Allah na yi haka ne don tausayinki. Amma yanzu yadda na tsinci zuciyata, a shirye nake na ɓata da kowa, in dai za ki ƙaunace ni Maryam. Ni dai don Allah ka tafi can. Ka tafi wajen aikinka, na gaji da surutunka." Ya zara hularsa ya ajiye bisa tebur ya dafe kansa, idanunsa suka yi jawur ya ce, "Wai don Allah Maryam, me ke damunki ne? Ki faɗa min. Ni in dai a gare ni ne zan janye ko menene. Me zai sa ki yi min haka? Sai da na ƙwallafa raina da rayuwata a gare ki sannan kika canza min ra'ayinki." Na ce, "Dama can Kai ne ka tursasa min in ce zan aure ka a gaban baba, ba ra'ayina ba ne. Ya yi murmushi ya ce, eh haka ne, komai kika faɗa, da wanda na yi da wanda ban yi ba, duk na ɗauka. Ni dai fata na ki yadda in nuna miki matsayinki a zuciyata. Na yi banza da shi. Kowace kalma ta rinƙa bin ta kunne na tana min raɗaɗi a zuciyata. Na rinƙa addu'a a zuci, ina ma Allah zai ɗauki raina a lokacin in huta da zama da Tahir. Idona sun kawo ƙwalla, na ɗago kai sama. Na yi mai dubi da agogon bango. Tahir ya bi ni da ido kamar ba wanda zai tafi aiki ba. Shi ma kuma ya dubi lokacin, 10 da 'yan mintoci, ya miƙe. A sanyaye ya nufi ofis. Ban yi wanka ba a wannan rana ta Juma'a, ina ƙudundune, ina aikin kuka. Ina tsammanin da muka je Bauchi ban yi irin shi ba. Baƙin cikin maganganun Tahir sun tayar min da hankali. Sai na biyu na ɗaure ni da halayyarsa, yana nuna min zamanin ƙuruciyata, wanda ba na son in rinƙa tsunduma cikin damuwa, saboda in na tuno shi yana sa ni cikin damuwa. Ya miƙe zai tafi ofis kamar namijin da aka ce ya yi rashin aikinsa, sannan ya dawo gida aka kama shi da iyalansa da kwarto. A lokacin na samu kaina akan rayuwar 'ya mace bata da amfani. Ya dawo aiki, yanayin fuskata ya ƙara sa shi ya razana. Ya zauna da rashin ƙwarin gwiwa tamkar ya kamar yaron gida. Ya ɗan muskuta ya ce, Maryam, a kawo min abinci, kada in makara zuwa masallaci. Na kawar da kaina na ce, ban ga daman girkawa ba. Ya ce, to kin sa Da'u ya girka ko? Na ce, kai aikin me kake da ba za ka faɗa masa ba, sai dole ni? Ni da za ki burge sai ki shirya in na dawo daga masallaci. Na kai ki wajen ƙasaitattun wajen cin abinci mu ci abinci. Ko babu komai abin alfahari na ne da burgewa ta a ganni da tsaleliyar mace kamar ki, wadda kowane ɗa namiji zai so ya ajiye a gidansa, amma ya kasance mallaki na. Don Allah ki jure ki shirya. Duk na ƙagara in fara fasa kai da ke. Kin ga yadda kike canzawa a kullum, Maryam? Na ja masa tsaki na ce, ai ni dama na san akwai dalilin a zuciyarka da yasa kake son ka mallake ni. To ina sanar da kai ni ba 'yar iska ba ce wadda za a ringa yawo da ita hotel-hotel ana nuna ta. Ka je ka auri abokiyar sakarcinka. Ya miƙe ya nufi kewaye tare da faɗin, Allah ya kyauta. Tun saukarwarsa sai yanzu na ga ya nuna damuwarsa, na ji daɗi ƙila ya dawo masallaci a fusace. For goodness sake, wai Maryam, ko dai wani ya juyar maki da ra'ayi ne? A koda yaushe maimakon abubuwa su yi sauƙi sai ƙara ɓaci suke. Kina nufin yau ko wanka ma ba za ki yi ba? Na dube shi a sakarce, ina ruwanka da wanka na, jikina ko naka? Ya yi murmushi, to na gode, ba jikina ba ne, na Maryam ne. Amma akwai ranar da zaki mallaka min jikin naki da kanki. To zaki ci abincin, gashi na sayo mana. Na yi kwance bisa doguwar kujera wadda daman tuni Tahir ya sallama min ita. A nan nake zamana, a nan nake baccin dare, haka nan nake baccin rana. Na dafe kaina tare da lumshe idanuna. Tahir ya ci gaba da cin abincinsa yana min magiya in tashi in ci. Bai san tun kafin ya dawo ba na yi abinci na na cinye shi ne dai kawai na hana. Idona na rintse na ce, Tahir. Ya kasake ya kasa amsa min. Ban san fitinar da ke cikin zuciyarsa ba. Na ce, na tambi Da'u, ya ce min akwai wata islamiyyar 'yan mata da yara A ƙasan unguwar nan. Ina son in shiga har kafin ka yanke shawara a kaina. Ni dai na faɗa maka. Tahir ya sauri ya ce, Maryam, bana son wannan maganar. Wannan wani irin baƙaƙen maganganu ne? Wa'annan baƙaƙen maganganun naki na haddasa mini ƙunar zuci. Wai ke baki da tausayi ne? Maryam, ni fa mutum ne, ko baki so na ya dace ki banni in ji da ɓacin ran mahaifiyata wacce na haddasa a sanadiyanki. Ki dubi irin siraɗin da na tsallake a kanki dangane da mahaifiyata. Amma kuma a ce ke Maryam ba na samun rangwame daga gare ki. Duk wata ƙiyayya da zaki nuna min zan iya jurewa, domin na san ke yarinya ce, baki san menene so ba. Amma kuma ai shekarunki ya kamata a ce kin san tausayi da ragowa. To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. Drumbeat News sashen Hausa ta kawo muku wannan shirin. Za ku ji shin Maryam za ta tausaya wa Tahir ko kuma ba za ta tausaya masa ba. Za ta ci gaba da nuna masa tsana?